Malaman addini a jihar Kano na son Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sa baki a rikicin masarautar Kano da ake yi. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya buƙaci gwamnatin ƙasar nan ta goya masa baya wajen dawo da 'yan gudun hijira. Da ƙasashen ƙetare, tsananin zafi ya sa an rufe makarantu a Pakistan. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sunana Sadiqat Aisha Umar Mai Malari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Lahadi 26 ga watan Mayun shekarar 2024. Malaman addini a jihar Kano sun bayyana damuwarsu kan cewa za a iya samun ɓarkewar rikici idan har ba a yi taka tsantsan wajen warware dambarwar da ake fuskanta kan masarautar a jihar ba. A cikin wata takardar sanarwa ta hannun wasu daga cikin manyan malaman musulunci na jihar, sun yi kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya tsoma baki cikin lamarin don samun maslaha. Malaman sun bayyana cewa Kano jiha ce mai cike da zaman lafiya da lumana duk da irin harƙalla ta siyasa da ake samu. A wani ci gaban kuma, tsohon mataimakin shugaban ƙasar nan kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya ce matakin gwamnatin tarayya na tura jami'an tsaro Kano kan turka-turkar da ake a game da batun naɗin sarki abu ne da zai iya janyo matsala ga zaman lafiya a jihar, sannan kuma ya saɓa kundin tsarin mulki na shekarar 1999. Atiku ya ce a ƙoƙarin aiwatar da aiki da doka, Majalisar Dokokin Jihar Kano ta amince da dokar masarautar Kano ta shekarar 2024, daidai da sashi na 4 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan na shekarar 1999, yayin da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya sanya hannu kan dokar. Ya ce a don haka tura sojoji Kano a kan lamarin irin wannan yana rage wa sojoji ƙima. Atiku Abubakar ya ce ya kamata mu tunatar da Tinubu cewa Kano jiha ce da ta kwashe dubban shekaru tana cikin zaman lafiya, kuma duk wani yunƙuri na kawo fitina ba zai samu karɓuwa ba. A wani labarin kuma, al'ummar garin Kunci da ke ƙaramar hukumar Munya ta jihar Neja sun tsinci kansu cikin mawuyacin hali sakamakon hare-haren da 'yan bindiga da ake zargi mayaƙan Boko Haram ne suka kai a baya-bayan nan. Al'amarin ya sa mazauna garin tserewa kamar yadda shugaban ƙaramar hukumar ta Munya, Honorable Aminu Najume, ya shaida manema labarai, inda suka kashe kimanin mutane takwas kuma suka yi awon gaba da mutane 160 bayan da suka fasa shaguna suka ɗebe kayan abinci da na masarufi. Al'ummar garin na Kuci sun yi kira ga gwamnatin tarayya da ta taimaka musu da jami'an tsaro domin daƙile ayyukan 'yan bindiga da ke addabar su. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya buƙaci gwamnatin ƙasar nan ta hannun hukumar ci gaban yankin arewa maso gabashin ƙasar nan da 'yan majalisa su mara wa yunƙurinsa baya wajen dawo da 'yan gudun hijirar ƙasar nan da ke ƙasashen da ke maƙwabtaka da su. Zulum ya bayyana haka a lokacin da ya karɓi baƙuncin shugaban kwamitin Majalisar Wakilan ƙasar nan da ke kula da hukumar ci gaban yankin arewa maso gabashin ƙasar nan Usman Zanna da daraktan gudanarwar hukumar Muhammad Alƙali a babban birnin jihar. Gwamnan ya yi bayanin cewar akwai ɗaruruwan 'yan asalin jihar Borno da ke gudun hijira a ƙasashen Chadi da Kamaru da kuma Nijar, wanda ke da niyyar dawowa jihar su don ci gaba da harkokinsu na noma. Yanzu kuma sai labarin wasanni tare da Sabiu Abdullahi.
To a jiya Asabar za a iya cewa magoya bayan Manchester United baki har kunne, domin kuwa ƙungiyar da suke goyawa baya wato Manchester United ta doke Man City wacce ta jima da zame mata cikin ido a wasan ƙarshe na gasar FA da ake bugawa Ingila. United dai ta doke City ne da ci 2-1 wanda ya bata nasarar ɗaga kofin na FA. Alexander Garnacho shine ya ci wa United ƙwallon farko a minti na 30, yayin da Mainoo ya ƙara ta biyu a minti na 39. Ita kuwa City a ɓangaren ta, Doku ne ya ci mata ƙwallo a minti na 87 wanda ya kawo wasan zuwa ƙarshe ya zama ci 2-1. Wannan nasara dai tana iya zamewa magoya bayan Manchester United da ita ƙungiyar kanta abin farin ciki, domin kuwa kamar ta fanshe duk walakancin da ta sha ne a wannan kakar wasa da aka gama kwana-kwanan nan, inda bata samu nasarar fitowa ko mataki na huɗu a teburin ba wanda zai bata damar fita gasar cin kofin zakarun Turai. Sannan an jima ana raɗin cewa Manchester United za ta iya koran Erik ten Hag wato kocin ta domin rashin nasarorin da suke fama da ita. To amma wannan nasara na iya zama wa Ten Hag ɗin wani abin dogaro na ci gaba da zama a ƙungiyar ta United. Sabiu Abdullahi, sashen Hausa na TCR.
To madalla, a gaida Malam Sabi'u. Da ƙasashen ƙetare, ana fama da tsananin zafi a Pakistan. Yawancin sassan ƙasar tsananin zafin ya kai digiri 50 a ma'aunin Celsius. Tsananin zafin ya sa an rufe makarantu a Punjab Tuni dai aka shawarci al'ummar ƙasar da su taƙaita dukkan ayyukansu da suke a waje, ma'ana cikin rana. Mahukunta a ƙasar sun samar da wuraren da za a ringa taimakawa mutanen da tsananin zafi ya yi wa illa. Rahotanni na cewa Isra'ila ta amince da sabon tsarin ci gaba da tattaunawa domin cimma yarjejeniyar sako 'yan ƙasarta da aka yi garkuwa da su a Gaza. Kafar yaɗa labaran Isra'ila ta ce hakan na zuwa ne bayan tattaunawar da aka yi tsakanin babban jami'in leƙen asiri na Isra'ila da shugaban hukumar leƙen asiri ta Amurka da Firaministan Qatar a birnin Paris. An samu tsaiko kan tattaunawar da ake yi domin cimma yarjejeniyar tsagaita wuta sakamakon hare-haren Isra'ila a Rafah, duk da rashin amincewa da ƙasashen duniya suka nuna kan matakin. Duka-duka a ƙarshen labaran duniya kenan, amma kafin yin sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. A labaran kun ji cewa malaman addini a jihar Kano na son shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sa baki a rikicin masarautar Kano. A kuma labaran na yau kun ji cewa gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya buƙaci gwamnatin ƙasar nan ta goya masa baya wajen dawo da 'yan gudun hijira. Daga ƙasashen ƙetare a labaran na yau kun ji cewa tsananin zafi ya sa an rufe makarantu a Pakistan. Ƙarshen labaran kenan daga nan sashen Hausa na TCR.